Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani update na wani program da aka buɗe yanzu, sabo ne na Kano State, wanda za a tallafa wa masu noma da kiwo da za a ba su tallafi. So amma wannan tsari, ko in ce wannan program, iya na Kano State ne, na 'yan Kano ne. To wanda yake da wannan, wanda yake ɗan Kano ne, to shine zai iya shiga cikin wannan tsari wanda za a yi applying ne kuma za a ba wa mutane tallafi na noma da kuma kiwo. Kamar dai yadda aka saba, za mu ajiye muku link ɗin a cikin description na wannan bidiyo. So duk wanda yake da sha'awa, yake da ra'ayi, sai ya shiga ya yi applying da wurwuri, sabida sabo ne wannan program ɗin, kuma insha Allahu za a bayar da abin da za a bayar, inda za a ba wa mutane tallafi ne wanda za su yi kiwo, wasu kuma za su yi noma. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. So da zarar mutum ya shiga link ɗin da za mu ajiye muku a comment ko description, so zai kawo ku nan gurin. Ga shi nan, shi wannan project ɗin, ga funded ɗinsa nan, wato waɗanda suka ɗau nauyi ga su nan, akwai ISDB da kuma ga su nan dai Larabawa ne, da Lives and the Livelihood Fund, da kuma wannan dai ga su nan a saman nan da kuke gani. So waɗannan su ne funded na shi wannan program, wato waɗanda za su ɗau nauyin abin. So daga ƙasa kuma idan mutum ya yo ƙasa zai ganin gashi nan 2021 Intervention Kano State Agro Pastoral Development Project, KSADP. So idan mutum ya ƙasa zai ga ga logo nan na shi wannan program. So da zarar mutum ya zo nan gurin, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta eligibility criteria, wato sai mutum ya shiga ya ga su waye za su iya applying shi na wannan abu. So ga shi nan, ga eligibility ɗin nan, livestock fattening and the reproduction scheme. So ga shi nan, mutum zai iya tsayawa ya ɗan karanta wannan abubuwa. Sannan ga shi nan small scale cattle fattening schemes, ga shi nan medium scale fattening. So duk dai ga shi nan, mutum in ya shiga zai karanta. So da zarar kayo ƙasa nan, kayo scrolling, ga guri nan da aka rubuta apply, wato nan gurin kenan, kawai sai mutum ya taɓa shi inda aka rubuta apply. So da zarar mutum ya taɓa apply zai kawo shi wannan fuska, shine inda mutum zai shiga ya yi wannan, ya cike wannan abu. So ga wani guri na again da aka rubuta instruction. Idan mutum yana so ya shiga ya ƙara ganin instruction na abu, so sai mutum ya taɓa nan gurin. Da mutum ya taɓa zai shiga, ga shi nan abubuwan da ake buƙata, wato only the applicant within the age of 18, wato ana buƙatar waɗanda suke cikin shekara 18 zuwa 40 su ne za su yi applying na wannan abu. Sannan kuma there is no age limit for women. Sannan su kuma mata ba su da limitation na age ɗinsu, wato idan mace ce, su kowace shekara mutum zai iya, za ta iya yin applying na wannan tsari. Idan kuma namiji ne, sai ya kai shekara 18 zuwa shekara 40, cikin wannan shekarun shine ake buƙatar namiji. Su kuma mata kowa zai iya applying a cikin mata. Sai kuma attach birth certificate, declaration of age. Sannan kuma mutum ya tabbata yana da ko birth certificate ko declaration of age wanda zai attaching gurin applying. Sai kuma local government indigene. Sannan kuma mutum zai yi amfani da local government indigene ɗinsa, shi ma zai yi attaching ɗinsa. So sai kuma abu na ƙasa gashi nan, all cattle, wato duk wata dabba haka mutum zai iya wannan ɗinsu, ga su nan. So bari mu taɓa close ɗin nan, sai kuma mu shiga gurin da mutum zai apply. So ga gida nan na farko inda mutum zai shiga. Da mutum ya shiga zai ga an ce select government, wannan local government. So nan gurin da mutum zai zaɓi local government ɗinsa ne. So sai mutum ya zaɓi local government ɗinsa. Misali, bari na sa local government ɗina. Sai kuma lambar waya, sai kuma mutum ya shiga nan sai ya sa lambar wayarsa. So nan ma bari mu sa lambar waya. So bayan mutum ya sa lambar wayarsa again, so sai kuma gida na gaba shine inda mutum zai zaɓi yanayin kiwon nasa. Ga medium nan, ga small nan, ga spot small ruminant fattening schemes. So ga shi nan dai, sai mutum ya zaɓi A wanne tsari ne noman nasa yake. Idan noman naka babba ne, idan madaidaici ne, ko dai wanne ne dai, gashi nan yadda yake. So ni bari na zaɓi wannan small scale cattle fattening scheme ɗin nan. So da mutum ya zaɓe shi, sai mutum ya ticking a cikin wannan gurin, kawai sai mutum ya ce verified. So gashi nan za mu shiga wajen verified. So gashi nan mun yi verify na phone number ɗinmu. Gashi nan sun ce mana phone number validated. To kawai sai mutum ya ƙara taɓa nan guri a ƙasa, ga guri nan da aka rubuta next nan gurin. So sai mutum ya ƙara taɓa shi. So da mutum ya taɓa, za su ƙara kawo mai wannan pejin again na personal data. Gashi nan in kuka kula a nan sama za ku ga pejin guda biyar ne, ga su nan. Yanzu muna na farko kenan, gashi nan personal data. To yanzu za mu cike wannan personal data namu. Yawwa, gashi nan mun cike wannan pejin shi ma. Gashi nan inda muka sa name ɗinmu, sannan muka sa first name, sannan muka sa other name idan suna uku ne da mutum. Idan kuma suna biyu ne da mutum, kawai zai sa first name ne da kuma surname, sai ya bar wannan other name ɗin. To gashi nan mun sa, tunda suna uku ne yanzu ni da ni, gashi nan duka na sa. To daga ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta next, kawai sai mutum ya taɓa shi. So gashi nan na taɓa next, ya ƙara kawo ni page na biyu, contact information. So nan kuma shine inda mutum zai shiga ya sa address ɗinsa. So zan shiga nan na rubuta address ɗina. So gashi nan kamar yadda kuke gani. Yawwa, gashi nan na sa contact address ɗina, wato contact information ɗina, sai mu ƙara taɓa next. To sannan again ga wani page nan shi ma, do you have any disability? So mutum zai iya sa no, in kuma yana da wani disability sai ya sa yes. So ni dai gashi nan na sa no, na sa page na gaba. Sai kuma next of kin information. Shi kuma wannan shine inda mutum zai shigar da information ɗin next of kin ɗinsa. Na cikin na shigar da information na next of kin, sai mutum ya ƙara sa next. So sai abu na ƙarshe wanda shine attestation. Gashi nan, we will contact you shortly at the following email address and this phone number. So kawai sai mutum ya ƙara yin ticking a nan. So kawai sai mutum ya taɓa submit, shine page na ƙarshe. So gashi nan mun taɓa submit. So gashi nan kamar yadda kuke gani, shikenan mun yi apply na wannan tsari. Ga application number nan da suka bamu. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani da application number da wannan. Yawwa, ga wani guri nan da aka rubuta print nan kenan. So mutum zai iya taɓa nan gurin sai ya printing, ko kuma ya je cafe a yi mai printing in wayarsa ba za ta yi ba. So wannan dai shine ɗan takaitaccen bidiyo da muka ce za mu yi akan shi wannan. So ga lambar waya nan, ga application number nan da suka bamu, ga suna nan, ga komai da komai. Mutum zai iya screenshot ma ya ajiye in case. So haka ake applying na shi wannan sabon project na tallafi da za a ba wa masu noma da kuma masu kiwo, amma sai dai kuma iya Kano State ne. Wannan tsari na 'yan Kano ne, wanda yake ɗan Kano shine zai shiga ya sauri ya applying na wannan tsari. So a nan za mu dakata. Har ila yau muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi mana sharing ga sauran 'yan uwa. Mun gode.